To masu kallon mu dai ga dambanan yanzu za a taka tsakanin mahaukacin Cisco da wato ainihin Siniya. Wannan damba masu kallon mu wallahi za a ci dariya. Shi sunan zama mahaukacin Cisco gaba kiɗa. Ga ina mahaukacin Cisco ne da shi da Siniya. Siniya shine daga ɓangaren Jamus mai wando na yan bal. Shi kuma mahaukacin Cisco daga ɓangaren Kudu. Ga dai lamban nan. Ta mahaukacin Cisco fa ya shiga. Wallahi na yadda mahaukacin ne. Wai ga nan fa. To Siniya ya fara kafa shi ba. To ga dai lamban nan fa. Siniya da mahaukacin Cisco. To la ilaha illallah ya samu Siniya. Wallahi mahaukaci ga nan mahaukaci ya nuna mahaukacin ne. Kai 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 kai. Amma an ce ba kisa saboda mahaukaci ya nuna hauka. Allah ya kiyaye. Siniya ya ji musiba ya je ya kwanta. Ga dai labari nan kuma labari yana cewa babu kisa ya dawo. To amma fa ga wani abin dariya an ce ba kisa, shi kuma Siniya wallahi da wuya ya yadda a koma cewa zai a bashi kisa. Ba zai fa koma ba fa. Kai coach ka daina lallabarsa. Ka ji ko wani? Allah ya kiyaye. Siniya ba ya fara cewa ba zai koma. Wallahi na gaya muku ba zai koma ba. Shi ya ji musibar da ya ci. To gashi nan fa ya ci gayya da ke shi. Wallahi Allah. Ni na ce Siniya fa ba zai koma ba. To ga nan ma mahaukaci an ce a dawo ba kisa ba ne. Ga ina za su faɗa da Siniya da coach ɗinsa. Wallahi ya ƙi komawa. Allah kiyaye. Ya ga dukan da mahaukaci yake masa. To mahaukaci ya ce a bashi kisa. To muna tsakanin shagon Ramadan da Bahagon Dan Mutuwa. Wallahi wannan dan mai abin dariya ne. To da mai wayo da mai ƙarfi. Ga dai ramban nan fa. Bahagon Dan Mutuwa shine gajere gashi nan daga ɓangaren Gurmada. Shagon Ramadan ga ƙarfi ba wayo. To kai in bana Bahagon Dan Mutuwa ya mutu, Ramadan ma yayi da Bahagon Dan Mutuwa a da. To dan dai ya dan mutu ne shi yasa. A wato ga dai gibin nan garkuwar Ramadan da Bahagon na shagon yan gibi. Shagon Bahagon Yan Mutuwa ta. To ayya la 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 wallahi ya yi mangare shi. La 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 amma wallahi ga can ya sa bakin sa ma ya fashe. Kai shagon Ramadan fa ya tayar shi ma ya fara damun yan Gurmada fa. Amma dan dai masu wayo ba su zo ba ne Allah. Yawa na ɗan kifi ga shi dai yanzu a da mutane da yawa sun ga cewa Ramadan ma da ya yake sha a gurinka. Amma yanzu an ga shagon Ramadan ya yi nasara ya bige ka. Na yan kifi yanzu wai ko ba damban ne me za ka ce?
So na gode Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokacin. A dambe ba abin kunya ba ce dan shagon Ramadan ya faɗi. Tun kafin Ramadan ya san dambe na buge manyan sa masu gidajensa na bubbuge su. Lokaci ne kuma lokaci na Allah ne. In kace za ka yi jayayya da lokaci to da Allah yake jayayya. Mu ma mun yi namu lokaci, lokacin da ina lokaci yaro bai isa ya kama ni ba. Amma lokaci in ya canza dole a yi haƙuri a bi shi a hankali. Ko ba haka ba, garkuwar Ramadan Allah ya ara mai rana ya buge ni amma ba sa'an dambe na ba.
To yanzu misali kana ganin za ka yi nemi fansa gaba ko ka haƙura?
Zan ne fansa tunda ta ya rige ya buge ni, ai dambe ta rige ta haɗa mu. Ko ba haka ba, tunda ya buge ni ma ƙoƙarin ni kai in rama. Idan ni rama ni ma shikenan, in ya iya neman fansa gare ni, ya neman fansa gare ni. Ka san ta haka Allah ke aza yaro akan babba saboda yaro yayi suna, ni ko na buge shi ba abu da zan yi.
Gaskiya ne. To na ɗan kifi mun gode.
Yayi.
Ko Ramadan yanzu gashi mun ga kayi dambe kuma ka bige Bahagon Yan Mutuwa. Bahagon Yan Mutuwa dai kuma an ga cewa kamar ya girma damban ka ya damban sa ya girma naka. Da ka bige shi a ka ji a ranka?
Eh, da na buge shi a raina ni ba abin da na ji, na san zan iya damban, yasa na kama shi muka yi damban.
To da ka kama damban baka ji tsoron sa ba dama?
A ni ban ji tsoro ba. Ni ban ji tsoro ba saboda na san zan iya, yasa na kama shi.
To gaba za ka bashi fansa ko shi kenan?
Eh,
Za ka bashi fansa ko shi kenan?
in ya zo kansa ya zo neman fasa zan ba shi.
An gama wannan dambe ga kuma dambe nan tsakanin garkuwa autar dan manza da shagon shagon abata bai kai. To ga dai damban nan fa wallahi ga ya fara bin sa da gudu. To garkuwa autar dan manza dai gidan wayo ne dama akwai su da wayo. To Amma ina tunanin ga damben za a taka tsakanin Ramadan da shi da wato Bahagon Gambo, wanda ran nan dai ya samu nasara, ya rusu ya gaja. Ramadan ya samu nasara ya bige Bahagon Gambo a wannan gida. To ga nan dai Ramadan ya bar shi su koma. To ga dai damben nan. To masu kallon mu, ga dai damben nan za a taka tsakanin Ramadan da wato Bahagon Gambo. To masu kallon mu, ga dai damben nan. Bahagon Gambo daga ɓangaren kudu, Ramadan gashi nan yana addu'ar sa dai, ga nan da shi da Bahagon Gambo. Za a taka wannan dambe, za mu ga yadda wannan wasa zai kaya. Kada ku manta da ni ɗin nan naku Musbahu Kano YouTube, mai kawo muku wasannin dambe kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ta ga dai damben nan. Ga dai damben nan fa, ga Ramadan nan dai ya tafi ko shawara ya nemo, ga shi nan ya dawo. Ta ga dai damben nan a yau muna wato a yau muna Asabar 4 ga watan 3 2023. Ga dai damben nan, ga dai Ramadan nan da shi daga Bahagon Gambo. Bahagon Gambo dai an matse shi, shine mai hula. Ga dai damben nan, komai zai iya faruwa wallahi. Ga dai damben nan. Ta Bahagon Gambo dai gashi nan, bari matso muku da shi ko gani. Ga dai damben nan, Bahagon Gambo da Ramadan, komai zai iya faruwa. Gashi nan dai Ramadan fa ne ma yake matse shi a gindin buhu. Ga dai damben nan, Bahagon Gambo yanzu za a buga yasin. Gashi nan Ramadan ya matse shi ya taso, amma ta ga dai damben nan fa ya biyo shi Bahagon Gambo. Gashi nan Bahagon Gambo ya to, wallahi ya bi Ramadan. Kai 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 kai, zai iya buge Ramadan fa idan ya dage fa. To ga dai damben nan, ta ga dai damben wallahi gashi nan dai Bahagon Gambo. Ga Bahagon Gambo ne bari yake ana matsa shi a gindin buhu. Gashi nan ko bai zai iya faruwa, yanzu zai taso ya je mukura zai tsallaka buhu, wuya ta sa ya ce a dawo. To Bahagon Gambo ba guduwa yake, ya ki tsayawa. To ga ina an kuma busawa. To Bahagon Gambo dai ba sa'an damban Ramadan ba ne, damban sa ya girma na Ramadan, amma na ga Ramadan ko kuma tsoron lokaci dai yake. Ga nan dai wallahi raka shi yake, ga nan hakin don kudawa. Ga dai damban nan Musbahu Kano wallahi ya biyo shi. Gashi nan dai, ga dai Ramadan nan, Ramadan ya sashi a gaba. Ga dai damban nan fa. Ta ga nan Bahagon Gambo gashi nan biyo shi yake, ya koro shi gurin Jamusawa, zai tsallaka, zai tsallaka buhu, zai tsallaka, ya tsallaka buhu. Gashi nan dai wallahi Bahagon Gambo ya ki tsayawa. Bahagon Gambo dai tsoron Ramadan yake ji, gashi nan ya ki tsayawa a damban. Bahagon Gambo na neman shan ruwa zai tafi. Allah kiyaye kiyaye. To ga dai Ramadan nan yana ɗaɗɗaga hannu, ga nan kuma inda ne ya kiransa dai ko wautan ɗan Bunza ga can. Ga dai nan fa an dawo. Bahagon Gambo dai neman kakkaucewa yake, amma dai an kuma tattaro shi an dawo da shi cikin filin wasa. To fa yau bagwara maɗa ina ji mai share musu hawaye ya zo. Bahagon ɗan Ladi Geza ya zo. Shagon ɗan Ladi. To ga dai nan an koma kuma. To ga dai lamban nan. To wallahi ga dai lamban nan. Ayya wallahi Ramadan ya kuma sawo shi a gaba. Gashi nan fa. To gashi nan fa. To gashi nan fa Ramadan ya kuma biyo shi. Wallahi gashi. Gashi nan fa Bahagon Gambo fa ya ƙi tsaye da zuciyarsa, ya ƙi a to ɗauki daidai yake yi wa ba Ramadan. In ya duka ɗaya ya zunduma da gudu. Ga dai lamban nan Ramadan ya kuma raka shi gindin buhu. Gashi nan za a iya gindin buhu. Gashi nan dai ba mu san dai irin salon wannan faɗan nasa ba. To ga nan fa ya bar Ramadan har da ƙafa. Wallahi Ramadan da shi ma ya fita baya. A wannan a ba Bahagon Gambo ya zo da sabon salo. Wallahi gane ya fara bar Ramadan shi ma. Dan Ramadan ya fara neman tsallaka igiya. To ga dai lamban nan. Ayya ayya Bahagon Gambo fa wallahi dai ya ƙi tsayawa. To Bahagon Gambo ya ji ciwo a ƙafa, da alama ba zai dawo ba. Na ga yana ɗingishi. Ya ji ciwo ba neman guduwa yake. Amma ba ga nan.
A cire shi a gyara. Ya ce bari ya cire abu. Yawa ya ake kafar
To Bahagon Gambo ba zai koma ba. Ya fara tattaka ƙafarsa, uwa ya ji ciwo. Ba zai koma ba ba. To.
Ido ka daure. Ta Bahagon Gambo fa ya samu matsala, a yi haƙuri. Bahagon Gambo kafan nan ta dan samu problem.
To, na Bahagon Gambo nan dai.
Ga wanda zamani ba wani ba, ba hana
To ga fa Ramadan nan fa.
ko ba sai dai ba
To fa Ramadan fa ya dage fa.
Alhaji
To Bahagon Gambo dai ga nan ko treatment ɗin kafa ake ba mu sani ba. To, ga nan dai rafari yana duba ma kafas a wannan lokaci. Gashi nan saboda gaba zai iya komawa ba.
Wahala ko magani ba daɗi. Ramadan ya ce ka kamar wannan.
To gaba Ramadan nan ya dawo fili.
Ga damban nan an ci gaba.
To.
Aminu Timi na nawa kenan?
Kai, Bahagon Gambo dai ya fiye sabga fa. Da alamun so yake a raba damban. Gani ya koma zuwa coach ɗin sai yana nuna maka kafa. In ba za ka yi ba, in ji coach ya ce ya koma baya. To, ga nan dai ya dawo. Ga nan. To, an kuma busawa. To yanzu ba za a yi ta ta ƙare. Ko ya bige Ramadan ko Ramadan ya bige shi. Ayya, ya taso wallahi. Ramadan ya tara shi a gaba, ga nan. Ga dai damban nan. Wallahi ga nan. Ga nan ya koro shi ba. Kai kan kyamara ta ba, ga nan. Wallahi ya kuma faɗuwa. Wallahi ga nan ya kuma daga gaba. A koma mana ko ya fa masa. Abin ya bar ciwo. To ba haka so ba. To Ramadan ya maki kisa biyu dai kenan. Kisa biyu Ramadan ya masa. Ta. To ga autan Skido na yana tsarta ruwa, shi ma ya shigo cikin fili. Ta. To ga dai yamman nan. Ta. To ga dai lambanan kuma za a taka tsakanin autan Skido da Inda. Ta. To masu kallon mu, ga dai dambanan za a taka kuma tsakanin Inda da autan Skido. Wancan dan ba riga an gama, Ramadan ya yi nasara ya yi kisa. To masu kallon mu dai za mu zara ido mu ga inda wannan dan zai kaya kuma ga dai autan Skido nan. Amma kuma Inda ya faɗa koran nan ya ce wala ba ya son yin damba da autan Skido, inda zai yi damba da auta sai ya ji ciwo. To Allah ya kiyaye. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu mu ga wainar da za a toya a cikin wannan fili na dambe da za a buga. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga dai damben na riga an koma an taka, gashi nan tsakanin autan Skido da Inda. Ran dai an yi an bige Inda, duka ɗaya aka wa Inda ya faɗi. To ga dai Inda nan yanzu fansa yake nema, ya shiga wallahi, gashi nan an fara haɗuwa fa. La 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 la, komai zai iya faruwa. Ga dai damben nan fa, ga Inda nan duka yake kai, ayya kai Inda kana yin kaba. To Allah sauƙi.
Salo da fama ƙarfe mai hana ƙarya.
Wallahi ga dai damben nan fa, kowa ya ga takun damben nan ya ga tsofaffin kwanuka. Ta masu kallon mu, ga dai damben nan an koma fa. Ga Inda nan ya je ya feso ruwa ya dawo, autan Skido ya feso ruwa ya dawo. Saboda haka gashi nan.
Ya iya motsa ya hurce ko ke ma kin ji dukan tsoho.
Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. La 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 la, an haɗu. Wallahi yanzu sai dai Allah kiyaye, za ga wani a ƙasa. In dai ana yin wannan haɗuwa fa, Wala ba za a wanye ba. Gashi nan fa autan Skido ya riƙe shi, shi ma ya riƙe autan Skido. Ga nan dai. Ta. Ka gani ko? Autan Skido baya tsoro. Inda baya tsoro. Ga nan. Ayya, ya raka autan Skido. Ga nan dai. Ayya! Sale ya ce ba kisa, ya rabar da shi yayi. Sale ya ce ba kisa, ya rabar da shi yayi. So ga dai damban nan. Ta ɓaci. Kowa ya ce zai sha ruwa, Allah ya kiyaye.
Da ta
To an ce fa a koma wai turmin ƙarshe, ga nan za mu gani yadda za a kaya. To ga dai damban nan, inda ba ga nan da shi da autan Skido, damban ƙarshe ne, na ƙarshe ne.
In kuna buga kawai a yi ta tare.
To.
In kuna buga ku buga a yi ta tare. Autan Balangada na jira da shi da Bahagon da Geza. Inda autan Skido za fa a raba ku. Kawai a yi rumus da kowa ya saba kashe kowa.
To.
Kada a tsaya jira, amma da rumus yawwa.
Ga dai damban nan.
Ga inda nan.
Inda shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus, autan Skido shine mai farin wando daga ɓangaren Kudu. A wannan rana ta 4 ga watan 3 2023, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan.
Saboda muna da dambe guda biyu a ƙasa.
Ta.
Muna da dambe guda biyu a ƙasa. Bahagon na Geza da shi da to ai na san haka za a yi. Bahagon na Geza mai kusa taso taso taso. A je a rugo kawai, za a rugo. In ni za a rugo kawai. A'a, ya ce kamar kiɗan nan.
To.
Ni na san ba yi za a yi ba sai tunda kowa ya ji kowa ya ga da wahala a buga. Amma dai da alama idan tasowa zai yi. Sani raba su. Kai ba hago taso. Bahagon Balangada zo raba su. Raba su, raba su, raba su. Raba su. Ku shiga kai, shiga mana kai. Shiga filin kawai, kai da yake jira ka shiga. In ka shiga ai kawai raba za a yi. Busa busa busa. Shikenan an rabu lafiya yau. Kai kadara, kai da waye ne? Ku tsaya.
To masu kallon mu, wancan dambe ya riga ya sha ruwa, amma yanzu ga dai dambe nan za a taka shi tsakanin a Bahagon Ɗan Ladi Geza da ya zo yau yau garin Kano da autan Bahagon Balangada. Ga dai dambe nan. To za mu ga yadda za a yi wannan dambe.
Ku ɗan yi baya ga
Ga dai damben nan fa an riga an taka, komai zai iya faruwa. Bahagon Ɗan Ladi ne Geza yau ya zo, Bahagon Ɗan Ladin Geza yau ya zo shine mai farin wando gajere daga ɓangaren Gurmada. Shi kuma autan Bahagon Balangada shine mai hankici a jiwu da wando dogo mai ratsin baki a kafarsa ta da safa wari ɗaya a kafarsa. Ga dai damben nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe, komai zai iya faruwa. Yawa Bahagon Ɗan Ladin Geza ya zo, za ta iya yiwuwa a yau ya bige ko a bige shi. Ta sallama.
Kai da Ramadan Garba Ramadan. Gobe Ramadan Garba Ramadan Boka damban kuɗi ₦100,000, kuɗin shiga 500.
Ga dai damban nan.
Kuɗin shiga 500, Boka da Ramadan Garba Ramadan ₦100,000. Allah ya tsine shagon Abatu mai.
Ga dai damban nan.
Ya fasa. Allah ya tsine. Shagon ɗan Ladi.
Ta har yanzu ba kowa an ki bugawa a wannan dambe.
Da shi da ɗan bici. Gobe za a yi damban shi ba.
Hello? To ga dai damban nan.
Wallahi ba zai bar shi ba. Yakin da ya ci.
Ga nan mun autan Bahagon Balangada yana miƙa ma hannu. Ya ƙi ya miƙo masa. Ga shi nan. Ga dai damban nan.
Shagon ɗan Ladi Geza.
Ta.
Dogon Magaji ya ce yanzu muka ƙara samun ƙarfi. Yanzu muka ƙara samun ƙarfi, dogon Magaji. Yanzu muka ƙara samun ƙarfi, da gudu malolin Dogon Magaji ya ce la ilaha, la ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Ga damban nan. Kuma da wala da kai. Wai. Ramadan. Dogon Magaji ya ce ya ɗaura ne ka. Ya ce.
To ga dai lambar nan an koma ba turmin ƙarshe, don an ce wannan turmin daga shi an gama. Bagon Dalla da Geza daga ɓangaren Gurmada yau ya zo jihar Kano, ga nan shi da autan Bagon Balangada. Ga shi nan yana cewa ya miƙa ma hannu su yi yaƙi yadda kana miƙa hannun nan baka yi.
Ka samu dambe na naira 10,000. Autan ƙugiya, ka shirya gobe kai da ka ci da kai da kaddara 10,000 sama. Ka ji ko? Yawa da wani kuɗi na.
Ga dai lambar nan.
Ba gurma da sun faɗi. Shagon ɗan yari gesa. In ba idan wannan gobe ma sai an yi shi. In za ku buga ku buga, gobe da mu za mu fara shi. Ga dabban nan shagon Bahagon Balangada.
To, shagon.
Shagon Bahagon Balangada ba taɓa ganin ya nutsu ba sai yau.
To ga dai lambar nan.
Ganin ya nutsu ga boka can suna shawara su ya fara ba ta mai. Su shagon ma da ana shawara da boka. Yaƙi ya ci muku fa. Wallahi ko kamar kudu ko kamar gari sai an yi. Ga uban nan kai 100,000 wasa.
Ga dai lambar nan.
Ga su nan suna shawara su.
Ayya, ya shiga ya biyo shi. Wallahi ga nan. Ga nan ya biyo shi wa autan Bagon Balangada ya biyo shi fa. Wallahi ya biyo Bagon. Ga nan dai.
Ko ya bar gari ko a dambe.
Bagon Dalla da Geza fa ya nutsu. Autan Bagon Balangada ya nutsu. Ga dai lambar nan. Ta.
To ka ji ma ya ce ko da kare da mala ake ci.
Ga dai damban nan.
Ya ce da kuma kai ma ka ci.
A buga mana.
Ga dabban nan ku taɓa ganin Bahagon Balangada ya nutsu ba yau ba. Shege bibi bibi kawo bibi ya ce to gari ya kuke yi. Ga garin mu bai dawowa. Saura bani. Eh. Ga dabban nan Bahagon Balangada. Ya ba taɓa ganin nutsuwa ba tawo mata. Dogon Magaji ka ɗaura hannunka. Ramadan Garba ka ɗaura hannunka.
Masu kallon mu, ga dai damban nan yanzu za a taka tsakanin Dogon Magaji da Ramadan. To, a dai wannan gida Ramadan ya bige Dogon Magaji so ɗaya, ya kora shi waje so ɗaya. Amma ga dai damban nan za su yi na uku, ba mu sani ba Dogon Magaji zai rama kisan sa ko ya kora Ramadan har baya ba shi ma, ko kuma Ramadan ya ƙara masa, ba mu sani ba. To ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan Dogon Magaji ɗan Gurmaɗa shine mai dada daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga Ramadan nan. To.
Yanzu za a yi gawan magariba.
To.
Yanzu za a yi gawan magariba. Ta, dukun faɗi ba ko sisi. Wallahi duk sun faɗi. Yanzu duk wanda aka ce muke 10,000 nan bai da ita.
Ga dai damban nan.
Baba Najeriya, Baba har kai gyara a Najeriya. Na rage da Allah ba ko sisi. Nan yanzu daga nan abin da ya rabin nan wanda ya zaka samu 10,000. Sarki sai ko akwai. To kuwa da maza ma ana magana maza, kuma na magana maganar mata. Mata ya sanar da faruwa. Wallahi sanar da fulani. Sito.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Su fito min da naira Ga 20,000.
Ramadan. Dogon Magaji. Ga dai damban nan.
Bayan jarin na mola ba za ta ci. Zaki mola gayo gayo. Gayo gayo zaki mola mola ba ta ci gayo gayo.
Ga dai damban nan.
Ga dabban nan an taka Dogon Magaji.
To ga dai damban nan. Dogon Magaji, Ramadan. To.
Bibi ya tagumi. Da ya tagumi.
Dogon Magaji ya nutsu, Ramadan ya nutsu, kowa ya ki tasowa. Ta.
La ilaha illallah.
Sanata tawa ta nutsu a bayana. Ta.
Eh, jimana. Raba mana damban nan mu je mu sallah. Raba mana damban nan Allah.